Assalamu alaikum. Kafin mace ta barka, sai ta tabbatar, kamar da na gaya maka, mace ta iya handling din break up. Shi yasa mace hardly ba a cika breaking heart ɗinsu ba. Saboda me? Kafin mace da ka barta ma sai ta barka. Kuma kafin mace ta barka, sai ta tabbatar akwai hanyoyi da take ta barka. Because su mata, in an yaudare su, suna da abin da ake nufi support group a Turanci. Shi kuma namiji bai da support group. Support group ɗin shi wanda zai console ɗin shi, ya kwantar mishi da hankali, ya rarrashe shi, shine irin mu relationship coach, irin mu a social media da sauran mutane. Su ne za su yi consoling ɗinka, su baka shawara, ka ji daɗi. Amma namiji bai da shi. Ita mace kafin ta barka, sai ta tabbatar cewa tana da support group. Support group ɗinta shine antinta, mamanta, ƙawayenta, addanta. Lokacin da mace za ta barka ta koma gun wani, ko da tana son ka, lokacin ko da tana son ka, antinta ta ce ta barka, za ta samu antinta, antinta za ta ringa consoling ɗinta, tana kwantar mata hankali. Haka ma ƙawayenta, haka ma mamanta. A cikin ƙawarta za ta ce ki daina kula shi, ki daina ɗaukan wayan shi, ki daina chatting da shi. Za ta daina, ta daina. Inda za ta ganka ma za ta daina, za ta saka a block, za ta yi blocking ɗinka, ko kuma ka daina ganin ta yanzu, za ta cire ka a scene nata, that is online da yake ganin ta a WhatsApp. A hankali ne mace take rabuwa da kai, saboda ita tana da support group, shi kuma namiji bai da shi. Rashin bai da shi, sai abin ya dame shi, ya je shi ɗaya yana ta tunani, ya gagara bacci, ya gagara cin abinci, ya damu, hankalin shi ya tashi, ya rasa yadda zai yi. Saboda me? Ya rasa wanda zai je ya samu. Sai irin mu a social media. Idan ya zo zai min magana, ni ne zan yi magana da shi, ina consulting ɗin shi. A hankali sai ce ya ji daɗi, gaskiya na ji daɗi yadda ka karkarɓe ni, yadda ka yi ba wanda ya yi, saboda bamu da support group. Support group ɗinka shine ni a social media da sauran wanda suke bada relationship advice, you understand? So su kuma mata suna da support group wanda suke goyon bayan su. Kafin mace ta barka, antinta ta sani, mamanta ta sani, addanta ta sani, ƙawayenta sun sani. Kuma su ne za su ringa bata, za su ringa koyar da ita yadda za su rabu da kai. Already 3 month, one month baya ta rabu da kai, kai baka sani ba. Su suke gaya mata. Daga nan za ga ta fara sa su hoto. In ba ta sa su hoto a WhatsApp, za ta fara sa hoto a WhatsApp, you understand? A hankali za ta fara sa hotonta a makaranta da abokananta, ko kuma da wani namiji a ciki ƙwaya ɗaya. In ka yi magana da ce a friend nata ne. Idan ka matsa ka ce kai ba ta son damu ba, do your worst, ka yi abin da ka ga dama kai. In fact, in ka ga dama za ka iya rabuwa da ita ma, wannan damuwanka ne, abin da ya shafe ka ne, ba abin da ya shafe ta, you understand? Za ta gaya maka haka. A hankali ne, da zaran ka ga mace ta fara sa hotonta, ba ta sa hotonta a WhatsApp, ta fara sa da ƙawayenta, ta fara sa da namiji, hanyar ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Da zaran mace ta ga ta fara sa hotonta a social media ba ta sawa, ta ɗauko hanyar tana yi da kai ne, tana ɗauko hanyar rabuwa da kai ne. A hankali ne za ta rabu da kai, you understand? Yadda mata suke rabuwa da.